Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Arewa Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sakin Wawa. Sai ku kasance da ni domin jin yanda wannan littafi mai suna Sakin Wawa ya ƙunsa. Sakin Wawa. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Saki? Ni Larai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan yaro ya yi wauta. Duka-duka ma yaushe aka yi auren? Ina wata 6 ne fa. Cewar wata yamutsatsiyar tsohuwa wacce za ta kai shekara 50 a duniya. Wallahi kuwa Baba Larai. Da kunne na na ji Ilu na faɗi a can hayin Jatau, wai ya saki Kamila, cewar Hansai Dillaliya. Amma na tausaya wa Lube da Lami, kai wannan abu bai daɗi ba ko kaɗan. An jima zan je gidan na ji me ya faru. Idan da gyara sai mu gyara a maida yarinya ɗakinta. Dillaliya ta ce, to don Allah Baba Larai, kar ki ce ni na faɗa miki. Larai ta ce, kai haba 'yar nan, sai ka ce yau muka saba, babu wanda zai ji. Yauwa to, ki duba kayan, jiyan nan na shiga kasuwa na saro su. Akwai kwalli fari da ɗan tamburawa, ga kuma tsakiya, ga yarurruka ma. Ba sa komai Alƙur'an, duba ki gani. Larai ta ce, kin ga ba ni da kuɗi, Murtala 3 ce da ni kaf gidan nan, don haka Allah ya ba da sa'a. Dillaliya ta ce, da kin duba dai. Da kin duba dai. Ai ba komai, muka ba wasu ma bashin kayanmu bare kuma ke, Allah na tuba. A dole sai da Larai ta sai kwallin tana faɗin, ko kyauta na yi da shi. Cikin wani babban gida na hango wasu mata biyu a tsaitsaye, fuskar kowa cike da alhini. Wata matashiyar yarinya ce a zaune, wacce ba ta wuce shekaru 14. Fara ce ƙal, tamkar baturiya. Kanta ya sha kitson Fulani, wato doka. An yi mata shi guda huɗu. Kamila, za ki faɗi gaskiya ko sai na illata ki a nan? Me kika yi masa ya sako ki da asubar fari iye? Cewar mahaifinta Baffa. Cikin kuka Kamila ta buɗe ƙaramin bakinta ta ce, wallahi Baffa ban yi masa komai ba. Ƙarya kike munafuka. Cewar Lube. Alƙur'an inna, ku sa a kira shi ku tambaye shi. Idan na yi masa ƙarya kafura nake. Kai wannan 'ya da gardamar tsiya. Amma Baffa a je wajen Ilun mu ji ta bakinsa. Cewar kishiyar Inna Lube, wacce take da dariya a cikin cikinta, don ganin an sako Kamila. Dama tana takaicin auren da ta yi, don yanzu babu mai mata tallan nono. Tunda ta dawo kuma a matsayin bazawara, ta san kakarta ta yanke saƙa. Inna Lube tana da 'ya'ya mata ƙanana, ita kuwa ba ta da su. Daman 'ya'yan nata biyu ne kuma an yi musu aure. Yayyun Kamila ne, mahaifiyarta ta bar gidan tun da daɗewa. Dama Fulanin tashi ne. Dalilin auren Safiya ne ya sa Malam Habu ya yada zango. Da ƙarfi da yaji Lube ta fitar da Safiya daga gidan. Iyayenta suka tafi da ita. Tunda suka ɗauki 'yarsu, ba su ƙara bi ta kan abin da Safiya ta haifa ba. Suka yi gaba abinsu tun Kamila na shekara 1. Baffa ya ce, to ai shi kenan, bari in je gidan nasu in ji. Ya fita hankalinsa a tashe. Ilu da ke zaune a bakin gada yana wanke dabinansa da yake siyarwa a baro. Isa ne ya hango Baffa ya ce, kai Ilu, ga sirikinka nan. Ilu ya ɓata rai yana hura hanci. Baffa ya ƙarasa da sallama. Yana faɗin, barkanku da asuba. Yauwa barka dai baba, cewar wasu daga cikin samarin da ke zaune. Ilu, wajenka na zo, cewar Baffa. Ilu ya ce to, yana tsame hannunsa daga ruwan dattin.
Ya bi bayan Baffa. Baffa ya ce, "Da gaske ne ka saki Kamila?" Ilu ya buɗe bakinsa wanda taba da goro suka gama cinye haƙoran ya ce, "A gafarce ni Baffa, haka yake, na sake ta." Baffa ya ce, "Asha, asha, to don Allah Ilu ka rufa min asiri ka yi haƙuri ka maida yarinyar nan ɗakinta. Duk da na san laifinta ne, na san halin Kamila tas, don ni na haife ta." Ilu ya zungura tsohuwar hularsa gaban goshi, yana ɗaga kai sama ya ce, "Ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da ita ba." Ya wuce yana komawa kan dabinonsa. Jiki a mace Baffa ya bar wajen. Wai na maida ita. An gaya masa dama son ta nake da gaske? Ba don na siye shi da kuɗi ba, ba zai ba ni ita ba, har na aura. Tunda na sami abin da nake so a wajenta ai shi kenan, kuma ba zan bari su ɗauki ko tsinke a ɗakin nan ba Alƙur'an, don da kuɗina aka siya mata. Ha ha ha, da gaskiyarka Ilu. Dama na tsani yarinyar nan. Wai ita mai kyau, kaga ana ta yi mata magana tana share mutane. Yanzu sai na ga wanda za ta yi wa, ta zama bazawara, sakin wawa. Ha ha ha, suka kuma sheƙewa da dariya. Gidan su Ilu, Baffa ya nufa don ba wa Modibbo haƙuri ko a samu a maida Kamila. Modibbo da bai isa da Ilu ba, ya jinjina wautar da Ilu ya yi. Haƙuri ya ba wa Baffa yana faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, ni da kaina zan zo na maida ita ɗakinta. Ban san ya yi wannan shashancin ba." Godiya Baffa ya yi. Ya koma gida. Tunda Baffa ya tafi, Inna Lube ta fara bautar da Kamila. Ita ta yi tatsar nono, ta dafa shi, aka ɗora wa ƙannenta 'ya'yan Inna Lube, Rashida da Azima suka tafi talla. A wajen tatsan, Kamila ta samu ta karya da madarar shanu. Inna Lami ta ba ta surfen geron furar gobe, don ita take daka fura. Su Azima na ɗauka tana biyan su. Baffa na hango Kamila ya ji ɓacin rai. Kai Alƙur'an ba zai yiwu ba, a ce a gidana akwai sakin wawa? Da na ji wannan kalma, gara in ta bin iyayen Ilu ina ba su baki har ya maida ki ɗakinki. Hawaye ne mai ɗumi ya gangaro daga fuskar Kamila. Kano, haba Usman, ni gaskiya ba zan iya zama a wani ruga ba. In dai haka ne, na haƙura da yin digiri ɗin. Wani Black Beauty ɗin matashi ne yake ta faɗa cikin huci. Calm down, Kamal. Ka fa duba yadda Abba yake ta son mu je garin nan. Ka tuna, kai ma jinin Fulanin nan ne. Yanzu a ce a sake sauya mana, ai sai a maida Abba ƙaramin mutum. An yi posting ɗinmu Jos, ya sa an sauya an kai mu Sokoto. Ya sa an sauya, yanzu kuma an kai mu Adamawa, kuma a ce still sai an. Stop! Ya katse Usman ta hanyar ɗaga masa hannu. Ko ka je, ko kar ka je, ni dai zan je Adamawa, a can zan yi sabis ɗina. Ya ƙare maganarsa yana tashi ya bar gidan. Ran Usman abokin Kamal ya yi matuƙar ɓaci. A fusace ya bar gidan su Kamal ɗin. Gate ɗin gidansu ya shiga. Kakarsa na zaune a falo tana jan tasbaha. "Ɗan maraya, lafiya dai za ka faɗo haka ba sallama?" Cewar kaka. Usman ya juyo yana dawowa kusa da kaka ya ce, "Yi haƙuri Hajiya, raina ne a ɓace." Tsohuwar ta yi murmushi tana faɗin, Kai da Modibbo ne ko? Usman ya zame yana kwanciya don gani yake kawai Kamal yana son ya yi musu sagededuwa da digiri ɗinsa, don ya ga shi maraya ne. Abba ke ɗaukan duk wani nauyinsa, shi ya sa yake masa haka. Kaka ta shafa kansa, jikan nata wanda take masifar so, don shi kaɗai ne ya rage mata. Ɗanta ɗaya a duniya Aminu, mahaifin Usman, ya rasu shi da matarsa Saudat, mahaifiyar Usman ɗin, a wani hatsarin mota da suka yi tun Usman yana firamare. Alhaji Muhammad Kamal, wanda yake maƙocinsu ne, shi ne ya ci gaba da ɗaukar nauyin Kaka da Usman har zuwa yau. Babu wanda zai ce ba ɗansa ba ne, bai taɓa bambanta shi da su Kamal ba.
Sun taso tare da Kamal, komai nasu ɗaya ne. Usman yakan iya kwana a gidan su Kamal, haka ma Kamal yakan je ya kwana a gidan su Usman. Wannan kenan. Idan ka gama ɓacin ran, ka tashi ka je ka siyo min zogale da ƙuli. Na gaji da cin wannan hatsin kamar wata kaza. Usman yana jin ta yayi shiru. Sallamar Kamal suka ji. Kaka ce ta amsa da fara'a. Ha ha ha, munafukai, kwa ji da shi ai. Ta gyara zama tana janyo gwangwanin goga goronta, ta shiga gogawa. Tana watsawa a bakinta. Abba ya ɗauki kaka tamkar uwa. I am sorry bro, na amince mu je Adamawa. Cewar Kamal yana riƙe da hannun Usman. Cikin jin daɗi Usman ya tashi yana rungume Kamal ɗin yana fara'a. Murmushi ya yi, yana son Usman, shi ma baya iya fushi da shi. Algungumai, kalle ku don Allah. Usman ya ɓata rai yana faɗin, don Allah kaka ki daina yi mana haka. Wannan ai mummunan zagi ne. Kaka ta zaro idanu tana faɗin, Modibbo, don Allah yaushe na zage ku? Ka ji ɗan marayan nan ko? Kamal ya ce, rabu da shi kaka, sharri ne kawai irin nasa. Yatsa ta sa a baki ta dangwalo yawu a kan harshenta. Ta ɗaga yatsan sama ta ce, wallahi ban zage ka ba. Allah kana gani, ba ni da niyyar cutar marayan nan, balle har na zage shi. Na san ya yi min ƙarya, amma na yafe masa. Kamal ya ga yadda ta ɗaga yatsa sama tana ta bayani. Abin ne ya ba shi dariya, bai san lokacin da ya fashe da dariya ba. Usman haushin abin da kaka take yi yake ji, duk da ya san mai hali baya fasawa. Kamal ya je kusa da ita yana faɗin, kin ga, ni ma na san baki yi ba. Mun kusa ma tafiya sabis Adamawa. Kaka ta sauke yatsa da sauri tana faɗin, ina ka ce? Ya ce Adamawa. Ta ce, bokon ne kuma ya koma can? Kamal ya ɗaga kai, turo baki gaba ta yi tana faɗin, ni ai matsalata da kai kenan, sai ana hirar mutunci sai ka koma kurma. Me za a yi da wannan hali? Me Usman yake banda dariya ba? Kamal ya tashi yana ɗaga musu hannu ya fice. Sai ka ce miskini, yana wani haka da hannu. Ɗan maraya, ka sa Modibbo ya sauya halin nan nasa, irin na mutanen farko.
Usman ya ce, kaka, don Allah ki yi shiru. Haba, ba zan yi ba kai. Allah ya bani baki a ce sai na yi gum. To.